Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahiyya kashi na 4 na marubuciya Umma Amir, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Washe gari ƙarfe 10 na safe a gidan Madina ta mashi kamar yadda ya tsara. Zauna ya kusa da ita ya ɗora kansa kan gefen kafaɗarta kusan minti 15. Bai ce komai ba, kawai fitar da numfashi yake yi. Yana so ya ji shi a irin wannan yanayin kusa da kakar tasa. Sai da ya jima haka daga baya yayi shaƙi numfashi sannan ya ɗago ya kalle ta. Ya ce, Madina, za ki zo tare da ni wurin taya Hanifa murna? Murmushi ce ta ce, satin nan ne gabaki ɗaya busy nake yi gaskiya. Kawai ka faɗa mata ina gaishe da ita, ina mata fatan nasara. Shikenan za ta je insha Allah, ki tashi ki sama min wani abu, yunwa nake ji. To ai kai ne baka sanar da ni zuwan naka ba. Da yanzu ka iske komai an gama shirya maka. Amma kar ka damu, yanzu nan insha Allah za ka samu abinci. Tashi ce ta nufi kicin, shi kuma ya wuce ɗakin ta ya kwanta a gadonta. Dakatar da masu aikin ta akan su bata wuri, idan ta kammala sai su dawo su ci gaba da abin da suke. Kamar yadda Malama Rabi ta alƙawarta mun, kwatsam muna zaune da safe ina niƙa. Kamar kullum Nahaira na kan sana'a ta sai da kayan miya. Ta shigo ta ce min ina mama? Na ce mata tana ɗaki. Ɗakin ta wuce, ni ban ji me suka tattauna kai ba, kawai dai mama ta kira ni. Ta ce in zo maza in shirya mu tafi, zan yi wa wata hajiya kitso da lalle. Ita da 'ya'yanta. Nan da nan na shirya muka tafi. Duk yanda na ji ana ambatar kyau irin na garin babban birnin Abuja, ban taɓa zaton kyan shi da tsarin shi ya kai haka ba sai yau. Gidan ma da muka shiga da Malama Rabi, tun da uwata ta haife ni ban taɓa ganin gida irin wannan ba. Ya haɗu iya haɗuwa, ya tafi da imani na. A yanda na ga tsarin falon da abin da ke cikinsa, a ɗosane na ɗosana mazaune na, zuciyata sai bugu take, kamar a ce ket na zura da gudu. Mun bi kusan minti 30 sannan na ga wata ƙofa ta buɗe. Wata kyakkyawar matashiyar mata ta fito wadda aƙalla za ta yi 40 zuwa 45 tare da yara mata guda uku mabiyan juna. Farare tas masu kyau. Masu kyau da su an yi musu fakin ɗin dogon gashin su da ya sha gyara. Da sauri na sauka ƙasa kamar yadda na ga Malama Rabi ta yi. Na ce ina kwana? Zaunawa ta yi tana mai sakin tattausan murmushi ta kalle ni. Ta ce lafiya lau, ke ce mai lallen kenan? Ɗan ƙara yin ƙasa da kaina ne na ce i ni ce. Matar ta kalli Malama Rabi ta ce to malama sai ta fara masa lallen. Ina zuwa. Ku koma can babban falo ku yi a can. Tashi muka yi kamar yadda ta ce muka koma wurin da ta yi mana umarni. Waro ido na yi da kyau na ƙarewa falon kallo, a raina na ce masu kuɗi sun ji daɗin su. Yanzu shi wannan falon daban, wancan kuma daban. Nan za mu yi lalle. Bahiya, ki haɗa lallen ki fara, kin san lokaci ba wahala, yanzu sai ki ga ya nisa. Aikin lalle in dai na saka kaina nan da nan nake gama shi domin ni dama ina da saurin hannu. Kafin ka ce me har na gama tsantsare su da lalle. Kuma a yanda na ga yaran na farin ciki shi ya tabbatar min da cewa lallen ba ƙaramin burge su yayi ba. Ina gama musu ne sallah azahar aka kawo abinci mai rai da lafiya. Na ci ne hani'an sannan na hau yarfa musu kitso. Ina cikin yi musu kitson ne wasu yara maza suka shigo guda biyu matasa. Ganin kamannin su da yaran da nake wa kitso shi ya tabbatar min da cewa yayyinsu ne. Ɗayan wucewa yayi ya buɗe wata ƙaramar loka ya ɗauki takardu ya fice. Shi kuma ɗayan ya tsaya yana ta yaba lallen wanda na ji ya kira da Nimra yana tsokanar ta. Bayan an kammala komai na wanke musu lallen. Matar ta fito tana ta godiya ta ce ita ma ba da ita ba, amma nan da zuwa Friday a kawo ni zan zo ne mata domin ta yaba da aiki. Lallen ya burge ta sosai fiye da na Maryam. Kasancewar yamma ta riga ta yi dole za mu tafi. Kuɗi ta dunƙule ta bani tare da kaya a wata leda. Sannan ta bani wasu kuɗin daban ta ce min 5,000 ne kuɗin kayan lallen da na siyo.
Cikin mamaki na ce mata ai kuɗin bai kai haka ba. Ta ce to in tafi kawai. Ko me ta bani bata biya ba domin yaranta sun yi kyau sosai. Ne mata godiya sosai muka dawo gida. Bayan mun shigo gida na bawa Malama Rabi kuɗi, ta ce min a'a in riƙe duka nawa ne. Ita ma ta sallame ta. Na yara uwar karaɗi ita ta buɗe ledar bayan malama ta tafi. Turmin atamfa ne da kayan kwalliya masu tsada na 'yan gayu. Kuɗin kuma da ta ban daban 20,000 ne cif. Mamaki ne ya kasa ɓoyuwa akan fuskokinmu musamman mama. Zunzuruntun kuɗi ya 25,000 kai tsaye kamar tsuntuwa. A da ta min ni dai Nuhaira tana yi mana ni da Nuhaira tana mana fatan alkhairi. Wanda hakan ba ƙaramin daɗi yake mun ba in na ji mama na mana addu'a. Ranar Friday ita ce wadda ta kasance ranar ƙaddamar da senta ɗin Hanifa kamar yadda ta yi buri. Wurin ya ƙayatu iya ƙayatuwa fiye da yadda bata zata ba. Dadi ya shirya mata taro wanda har a cikin ranta ta ji ya ƙayata ainun, sannan kuma ya fitar da ita kunyar baƙinta. Babu abin da za ta ce wa Dadi sai godiya. A makare ya iso wurin, shi yasa bai samu haɗuwa da ita ba sai a filin taron. Tunda ta tunkaro shi ya kasa ɗauke idonsa a kanta domin ba ƙaramin kyau ta masa ba. Wata arniyar maroon ɗin gown ce a jikinta mai jela a baya, wadda ta bi jikinta ko ina ta manne tamkar an bi ta da fenti. An yi mata tsaga daga gwiwar ƙafarta ta dama a ta gaba da kuma ta gaba. Wuyar rigar V-shape aka yi mata yayin da ɗaya hannun rigar yake dogo duk an bi shi da tsago, sai kuma ɗayan aka yi shi guntu a cure aka dunƙule shi. Gashin kanta kuma ya sha gyara wanda aka nannaɗe wuri ɗaya bayan ƙeyar kanta. Ta sha kyau sosai, mutane sai yabawa suke. Daga inda Mahid yake zaune yana hango ta, ya ji ranshi yana mishi wani iri. Wai wannan matar Faruk ce, wai nan ita musulma ce, mai salloli guda 5. Kuma ƙarin abin haushin ma wai ga iyayenta a wurin duk suna kallon ta, kuma ko a jikinsu. Sai kuma ya juya ya kalli dressing ɗin mamar, ita kanta da kuma ƙanwarta Hamra. Kawai sai na ga yayi murmushi tare da girgiza kai. A ran shi ya ce wata wayewar dai in dai haka take, Allah ya tsare mu da ita. Murmushi suka sakar wa juna ita da Faruk ɗin. A hankali ya tare ta, ya riƙo hannunta cikin ƙauna ya ce Hanifa, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Sai wani ƙamshi take bazawa, ita kuma ta wani ƙara limshe ido. Bayan ya ce mata ya yi missing ɗinta, har da ƙara gaya mata in ba ta rayuwarsa bai san ya rayuwarsa za ta kasance ba. Ina miki fatan nasara da fatan albarka ga duk abin da kika sama gaba, in dai na alkhairi ne. Kakata ma ta ce tana gaishe ki bata samu zuwa ba, ta nemi miki fatan alkhairi. Hawayen farin ciki da suka gangaro mata ne ta saurin sharewa tare da jin daɗin kalaman mijinta. Cike da farin ciki ta ce na gode Faruk, kai na musamman ne, ina alfahari da kai mijina. Yanzu na gama sakankancewa da cewa duk abin da kake min da zuciya ɗaya kake yin sa. A matsayina na matarka, ka bani matsayin da ba kowane irin namiji ne yake iya ba matarsa ba. Ina alfahari da kai, ina alfahari da kasancewarka mijina. Ban san ta ya zan gode maka ba. Yatsansa ɗaya ɗora a kan bakin ta ce ya isa haka. Ni kullum kawai abin da nake so Hanifa, muddin zaki ƙaunace ni, ki so ni, ni kan hakan ma ya wadatar da ni. Domin ina son ki sosai. Tana murmushi ta ce ni ma Faruk ina son ka sosai. Kawai ji suka yi ɗakin ya ɗauki tafi sosai, ana ihu ana yi musu kirari. Bayan kamar minti 20 haka aka gama shirya komai aka shigar da gudanar da ƙayataccen bikin yanda ya kamata. Faruk bai san Mahid na wurin ba sai bayan da aka gama taron. Duk rabin mutane sun watse sannan ya gan shi. Kawai yana masa murmushi. Ba ƙaramin mamaki ya ba Faruk ba, har bai san lokacin da ya ce Mahid, amma baka da hankali. Kana raina mun hankali a cikin duniyar nan. Dama ka zo? Dariya ya mishi ya ce, tunda baban soyayya ya gamu da Hanifa ya riƙe ta kamar zai maida ta ciki, ai ba zai ga kowa ba. Shi yasa baka ganni ba. Kallonsa ya tsaya yi yana dariya sai kuma ya ce mai Na gode sosai da ka ƙaraso wajen nan. Ka zo, shi ma ya ce ba komai, ka fi haka a wurina Faruk. Ina taya Hanifa murna. Da sauri Faruk ya ɗaga masa hannu tare da ciro wayarsa. Ya ce, tsaya bari in kirawo ta sai ku gaisa ai zai fi. Cikin mintunan da ba su gaza 15 ba ta iso wurin, hannunta ta sagala cikin wuyan hannun Faruk. Tana murmushi ta kalli Mahid ta ce, barka da zuwa. Murmushi ya ce, congratulations Mrs. Mai Gishiri. Allah ya sanya alheri ya sa rai a kaiwa, ya kuma ƙara ɗumbin nasarori. Na gode sosai Mahid, amin ya Allah. Daga haka ta juya ta ci gaba da sallamar baƙinta. Su ma su Faruk ɗin daga nan suka wuce wurinsu. Washe gari ya zo gida ya same ta bayan sun gama gaisa da su mamma ya wuce zuwa ɗakin da take. Hamra na zaune a kan kujera, ita kuma Hanifa tana tsaye tana gyara kayanta da ta saka a jikinta. Da sauri Hamra ta miƙe tana murmushi ta ce barka da safiya ya Faruk. Yawwa Hamra, ya kike a karatu? Lafiya ƙalau ya Faruk. Ina taya ku murna da ƙarin wannan nasara. Mun gode sosai Hamra, Allah ya albarkaci rayuwarki. Hanifa ta karɓe zancen tana dariya, ya kuma bata miji mai nagarta kamar Faruk ɗina ba. Dariya Hamra ta ce a'a sister, wanda ya fi shi ma za ki ce. Dariya suka saka su duka ukun. Hanifa ta ce ina ga kin fara shan ƙwaya Hamra, saboda ba za ki taɓa samun mijin da ya fi shi ba. Kin ga je ki waje da Allah ki ban mu shahiran mu mu kaɗai. Ta bai baki ta tare da ɗage kafaɗa ta ce oh sa'an ta kenan. To bari in ba ku waje kar a ce na cika sa ido. Daga haka ta fice ta bar su. Tana dariya yanda suke nuna wa junansu matuƙar soyayya. Ko da ƙanwarta ta fita ci gaba da shiryawa ta yi. Riƙo hannunta ya ce ki zauna mana Amira, na ga kina ci gaba da shiryawa. Gaskiya ka bari ba yanzu ba, akwai mutane masu muhimmanci da suke jira na a ofis. Kuma ka san da yanda abubuwan nan suke, idan na bar su hakan ban kyauta ba. Ka yi haƙuri kawai har sai na dawo gidan tunda ba tsere maka zan yi ba. Jingina bayan sai jikin wardrobe ɗin ɗakin yana kallon ta. Amma dai Hanifa tare za mu koma gida ko? Me? Gaskiya kai ma ka san komawa ta gida yanzu ba zai yiwu ba. Ina da abubuwa da yawa a gabana. Kuma sai na gama su kafin na koma gida. Wani zafi ya ji zuciyarsa na yi masa, ya tabbata idan bai yi da gaske ba Hanifa za ta saka mishi ciwon zuciya. Cikin jin haushi ya ce Hanifa, ya kike so na yi da rayuwata ne? Shin wannan aikin na zuwa lahira ne? Kowane lokaci idan na miki magana sai ki ce aikinki aikinki. Kina ƙarar daga baki ɗaya lokacinki. Ni kuma babu ruwanki da ni. Ko kaɗan ba kya ji a ranki ya kamata ki min adalci ko? Hanifa ke ba yarinya ba ce. At least ya kamata ki riƙa tunani irin na matan aure. Saboda yanzu fa ba ke kaɗai ba ce. Ke mata aure ce, ki riƙa tuna wannan. Ni ba saurayinki ba ne, ni mijinki ne. Hakan da kike yi zunubi kike ɗauka Hanifa, Allah baya so. Hannayenta ta sanya a cikin ƙugunta tana fuskanta ta ce okay, halinku na maza yau kake so ka nuna min ko Faruk? Me hakan kake yi? Ban san na yi maka wani abu ba da har zaka ji haushi ka fara ihu haka. Kai mijina ne na sani, kuma na san kana da right a kaina. Amma ai ka san ni ma ina da abubuwa na akan abin da sannan ba za ka iya takura ni akan abin da ban yi niyya ba. Ka gane? Kuma magana ta ƙarshe, ba tare da kai zan je ba, idan na gama settling ɗin business ɗina zan dawo. Daga haka ta ɗauki purse ɗinta ta wuce ta ƙyale shi. Tana ji yana ta ihun kiran sunanta amma ko sau ɗaya bata waiwaye shi ba. A Najeriya tun da ya dawo gida yake kwance ba shi da lafiya, sai da Mahid ya zo gidan ya ga yanayinsa cikin gaggawa ya kira masa family doctor ɗinsa. Zazzaɓi mai zafi ne ya kama shi. Dakta ya yi mamakin ganin shi a wannan yanayin. Ba ɓata lokaci ya bashi taimakon gaggawa. Bayan ya samu bacci ya ɗauke shi ya shiga tambayar Mahid ina madan Hanifa ne. Shi ne ya faɗa masa ai ta je wurin family ɗinta. Shi ne ma ya saka Faruk ɗin zazzaɓi. Dariya ce ta kama Dakta. Ta yaya za a ce idan matar shi ta tafi zai kamu da irin wannan zazzaɓin haka? To idan haka ne ko in dai za ta tafi ya kamata ya riƙa binta suna tafiya tare. Bayan sun gama hira suka tafi tare ya karɓo mishi magani ya dawo gidan.
Ya sa mai girkin abinci ya shirya mishi abinci ya kai mishi ɗaki. Amma har lokacin bai farka ba. Ya daɗe har kusan yamma sannan ya farka. Yana buɗe ido ya ga Madina a gefensa. Cikin mamaki ya ce, yaushe ta zo? Matsowa ta tare da share hawayen idanuwan ta ce, sannu Faruku. Dan Allah ka yi min alƙawarin ba za ka sake kwantawa ciwo ba. Wallahi ba zan iya jurewa ba. A hankali ya tashi zaune yana murmushin ƙarfin hali ya share mata hawayenta. Ya ce, ji wannan tsohuwar. Waye ce miki bani da lafiya da har zaki zo kina mun kuka a nan? Kaga kar ka maida wannan abun abun wasa. Na sani. Hannunta ya riƙo ya ce, ki kwantar da hankalinki. Kin san ni babban mutum ne. Kawai guntun zazzaɓi ne kuma insha Allahu shikenan na warke. Allah ya sa haka, ga abinci ka ci, me kake so in zuba maka? Da abin da kika bani zan ci, nagode. Da kanta ta shiga bashi abincin a baki kamar sanda yake ƙarami. Bayan ya gama ta zauna kusa da shi. Tana kallon shi tausayi fal cikin zuciyarta. Shiru ne ya ratsa tsakaninsu na dogon lokaci sai daga baya kira sunanta. Ta amsa mishi. A karo na barkatai kuma na ƙarshe ina roƙonki da ki faɗa min su waye mu. Gyara zamanta ce da kyau ta ce, yanzu kuwa zan faɗa maka abin da na daɗe ina ɓoye ma. Yanzun nan ba da daɗewa ba.